أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 29 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, a kuma shi yake daidai da 30 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan kuma shine majalisinmu na 179 da tafsirin wannan sura, da muka kwana a tafsirin aya ta 224, da za mu kammala tafsirin ta insha Allah domin mu shiga tafsiri na gaba. Kuma da huɗu ne. Kuma kamar yadda muka sani, wannan ita ce juma'ar ƙarshe a cikin wannan shekara ta 1440. Wato dai yanzu 'yan sa'o'i ne suka rage mu gama ban kwana da wannan shekara, mu kuma shiga sabuwar shekara da izinin Allah ta 1441. Kuma kamar yadda muka sani, mu musulmi mun san cewa lokaci a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala aro ne da yake bawa, yana bawa bawa wannan aron lokaci domin ya gudanar da duk abin da zai gudanar na shirye-shiryen da tanadin haɗuwa da shi. Saboda haka tafiya muke yi, ba a tsaye muke guri guda ba, tafiya muke yi. Wannan tafiyar kuma tana da ƙarshe, akwai inda za ta tike. Saboda haka duk sakan ɗaya, duk minti ɗaya, duk awa ɗaya, duk yini ɗaya, duk sati ɗaya, duk wata ɗaya, shekara ɗaya, wani zango ne kake ci na wannan tafiya. Kuma in ka wuce wannan zangon, ka wuce shi kenan, ba zai sake dawowa ba. Ya riga ya ba da baya, ya tafi kenan, da ɗauke da abubuwan da duka yi a cikinsa, abubuwan da muka yi masu kyau ko marasa kyau. Waɗannan su ne waɗannan kwanakin su za su yi mana shaida a ranar gobe kiyama. Sun riga sun tafi da abin da suke ɗauke da su, mu kuma ƙara gaba muke tafiya, ƙara nisa take. Kuma ƙarshe dai za a je a tike inda nan tafiya za ta ƙare. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Qul innal mauta alladhi tafirruna min fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Saboda ka babu yadda za ka yi ka guje ma wannan tafiya. Tafiyar kana yin ta ko ka ƙi ko ka so, kuma duk inda aka wuce ba dawowa baya. Kuma duk abin da ka riga ka yi, wannan shine ribarka ko kuma taɓewarka. Aikinka shine ribar tafiyar ko taɓewar tafiyar. Ashe kaga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake nuna mana a ayoyi daban-daban cewa jujjuyawar dare da rana da sassaɓawar dare da rana Aya ce, amma ga masu hankali, ga wanda suke da tunani, suke da hankali. Yuqallibu Allahu al-layla wan nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Ce yana jujjuya dare da rana, kuma cikin wannan akwai izina, akwai wa'azi, akwai darasi gawa li ulil absar, ga masu hankali. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Allah ce a cikin halittar sammai da ƙasa da sassaɓawar wato dare da rana, Allah ce akwai ayoyi amma ga masu hankali. Inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Ayoyi da yawa na Alqur'ani suna nuna mana haka. Zuwan dare da rana wani abu ne daga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala, kamar da zo cikin hadisi, ya hana ɗan adam ya zagi zamani, ya zagi lokaci, saboda lokacin da ce ana dahar biyadil amru kullu uqallibu al-layla wan nahar. Ni ne zamani, in ji Allah, komai a hannuna yake, ni nake juya dare da rana. Sauraka juyawar dare da rana ɗin nan wa'azi ne ga mai hankali, ya sani cewa tafiya ce ake ta yi, kuma ƙarshe ne za a kai matuƙar tafiyar, za a kai maƙurarta. Duk yini ɗaya da ka bari ya barka daga to ne yasa ka ƙara yi daga duniya, kusantar lahira ce ka ƙare. Kana ƙara bawa ni duniya baya ne, kana kuma ƙara fuskantar lahira ne. Ashe kaga wani abu ne da za mu wa'azantu, ba wani abu ne da zai zama happy new year. Ka san wani happy ba abin happy ba ne. Ka tuna cewa me kai a cikin ita waccan shekarar da ta zama old year ko first ko last year. Yanzu kana cikin tafiya ce, kuma ka yanke wani ɓangare na rayuwarka ya tafi. Saboda haka abu ne da za ka yi wa kanka hisabi, ka yi wa kanka hisabi kamar yadda ɗan kasuwa duk bayan ɗan lokaci yakan zauna ya lissafin abubuwan da yake da su, da wanda ya siyo, da wanda ya sayar, da wanda suka yi saura, ya ga riba, ya ga asara. To ɗan adam haka ya kamata ya kasance tare da ubangijinsa. Allah subhanahu wata'ala ya kira muminai, ya umarce su su yi duba akan abin da suka aikata domin gobe. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ubangiji ya kira mu ya ce mu tsaya mu dubi me muka yi don gobe. Wato mutum ya dubi ayyukansa da yayi, ya ga sun dace da ayyukan da ya dace ya haɗu da Allah da su ko ba su dace ba. Sayyidina Umar ibn al-Khattab yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinuha qabla an tuzanu wa tazayyanu li yawm al-ard al-akbar. Ku yi wa kanku hisabi kafin lokacin a yi muku hisabi ya zo. Ku auna kawunanku kafin lokacin auna ku ya zo. Sannan ku shirya ku yi ado domin ranar haɗuwa ta gaba ɗaya, ranar haɗuwa ta gaba ɗaya. Saboda haka babu abin da zai ɓuya ga Allah. Yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Saboda haka lokaci ne na kai hisabi, ka san cewa Ubangiji ya ara maka lokaci domin ka ribace shi, ka yi saurin komawa ga Allah idan ka yi sakaci. Kada ka zo kana da na sani lokacin da da na sani ba za ta yi amfani ba. Mu yi tuba zuwa ga Allah, tuba wacce ke ta gaskiya akan abubuwan da muka yi sakaci a kansu a baya, mu kuma yi wa kanmu kyakkyawan tanadi na haɗuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala. Hadisi shahararre da kun san shi, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Umar da yake cewa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi mankibi fa qala ya ibn Umar kun fi dunya ka annaka gharib aw abir as-sabil. Wa kana Ibn Umar yaqulu idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masa wa khudh min maradika li hayatik wa min sihhatika li maradik wa min hayatika li mautik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dafa Abdullahi dan Umar ya ce ya Abdullahi, ka zama kamar bako a duniya ko matafi, kamar wanda ya shigo gari bako ko matafi wanda ya zo transit ne ya taho da shi, saboda ka zo ne ya zo ya wuce. To ka zama haka a duniya, kar ka ɗauka ka zo wurin da zaka shantake ka miƙe ƙafa kamar babu ranar komawa ga Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa haka. Sayyidina Abdullahi dan Umar ya zanto yana cewa idan ka kai yamma to kakka sa ran zaka kai safiya, idan ka kai safiya kakka riƙa sa ran zaka kai yamma. Ka yi aiki lokacin da kake da lafiya, domin lokacin zuwan rashin lafiya kar ba za ka iya yi ba. Ka yi domin lokacin da kake da rai domin mutuwarka. To haka ya kamata mu kasance yayin da duk aka ce irin wannan lokuta ya zo, to lissafi za mu yi, ba tsaya za mu yi ta tura tasa-tasai ba ana happy new Islamic calendar waye waye waye. Wannan ba shi ne abin da magabata suke yi ba. Abin da suke yi shine tunanin abin da suka bari ko shekarar ta tafi ta abin da su, ko ƙoƙarin komawa ga Allah subhanahu wataala, su ƙara yawaita ayyukansu. Fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Ku yi gaggawan aikin alkhairi. Sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Ubangiji yana buƙatar kai sauri, kai gaggawa, wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Wannan shine abin da ya dace har kullum mu. Sana abu na ƙarshe da zan faɗa shine mu zamo masu kyautata zato ga Allah subhanahu wataala. Mumini a kullum ana so ya kasance mai yi wa Allah kyakkyawan zato, wanda zai zama mai alfa'alul hasan. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Aisha, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu alfa'al alhasan. Annabi yana son kyakkyawan fata, kyakkyawan fata, kyakkyawan alfanu. Ka riƙa sa tsammanin alkhairi, kada masifu da bala'ai da abubuwa da ake gani na ɓacin rai da tashin hankali da tsangwama ya sa zuciyarka ta karaya ko gwiwoyinka su yi sanyi. A'a, mumini ba a san shi da haka ba. Ka riƙe imaninka, ka san cewa nasarar Allah tana tare da kai. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Saboda haka Ubangiji yayi wannan alkawari. Almuhim ka zama akan hanyar Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya riƙe igiyar Allah to ya riƙe al'urwatul wusqa lam fisama laha, igiyar da ba za ta tsinke ba. To wannan halin da muke ga musulunci yana ciki da musulmi suna ciki na rauni, na tsangwama, na tsana, ba a ƙasashen da ba na musulmi kaɗai ba, har ma a ƙasashen musulmi, har a ƙasashen musulmi sun zama wato kamar gawawwaki, ba su da wata daraja, ba su da wata kima, babu wanda ya ɗauke su mutane. Sannan da dama daga cikin musulmin su ne suka fi zage kan sakalin yaƙar musulunci. To wannan abin kai ya sage wa mumini gwiwa, ya sani Ubangiji ya alkawari addininsa dai sai ya ci gaba da yardar wanda ya yarda da ƙin wanda ya ƙi, wanda ya so da wanda ya ƙi. Wannan ba zai hana addinin musulunci ya ci gaba ba. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullih walau kariha al mushrikun. Saboda wannan alfa'alul hasan, husnul dhanni billah, ya zamo a zuciyar kowane ɗaya daga cikin mu'minai. Kada abin da yake gani na tashin tashina da ya sa zuciyarsa ta yi sanyi game da addininsa, ya ci gaba da ƙanƙame addininsa. Mu ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake garin Makka, a lokacin da duniya gaba ɗaya ta yi masa ca, ba na waje ba baƙi, hatta danginsa suka sako shi a gaba, aka shiga gallaza masa shi da sahabbansa da duk waɗanda suka yi imani da shi, aka hana su sakat a ƙasarsu, a garinsu, a gidaddajinsu, a cikin danginsu, har ta kai wasu suna hijira, kai ana kashe wasu, ana azabtar da wasu, har ta ja Khabbab ibn al-Arat, wanda baƙo ne, ba ɗan garin Makka ba ne, ya zo yana kokawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu haka za su rayu a cikin irin wannan. Mu duba irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Mu duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar masa da hankali, ya gaya masa irin abin da yake samun ku ya samu waɗanda suka gabace ku fiye da haka. Ya ce amma ka yi haƙuri, rana da nan tafe da mace za ta fito daga Sana'a ko daga Hira, Ta hau abin hawanta har zuwa nan Makka, babu abin da take jin tsoro sai dabbar daji. Wato ba dai wai ɗan adam ya tare ta cutar da ita ba, wato komai yanzu da kake ganin tashi hankalin nan, ka yi haƙuri sai ka ga ya zama labari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa wa sahabbansa husnul fa'al a zuciyarsu. Lokacin da Sayyidina Abubakar yake ga Qurayshawa waɗanda aka suka fito neman su, yake ga gasu suna ta dabdala a gaban kogonsu, dan kuskure za a samu kaɗan yanzu na za su iya ganin su. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa yi me? La tahzan inna Allaha ma'ana. Ya Ababakar, ma dhannuka bi ithnain Allahu thalithuhuma. Ya Abubakar, me kake tsammani da mutane biyu Allah ne na ukun su? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar masa da hankalinsa. A wannan tafiyar sai na Abubakar yake cewa lokacin da muka zauna muka yada zango ƙarƙashin wata itaciya, sai na Abubakar a tsorace yake, yana ta tunanin watakila wani ya fito musu ta baya ko ya zo musu ta gaba ko kaza ko kaza. Amma ya dubi Annabi sai ya ga baccinsa yake, baccinsa yake. To Allah yana sanya wa mumini nutsuwa a lokacin da ake cikin tsanani. Ka duba yaƙin Badar yadda ya kasance wa musulmi, ba su shiri ba, ba kyakkyawan makami, ba su da yawa. Suka zo suka haɗu wani cincirun da kafirai da suka yi shiri na musamman domin su zo su murtsike su. Amma ka duba da Allah ya tashi sai ya sa musu ma gyangyaɗi a filin dagar, iz yughashshikum an-nu'asa amanatan min, sai Allah ya saukar musu da gyangyaɗi. Kaga karewar nutsuwa kenan, kana cikin wato rintsin mutuwa kuma kai gyangyaɗi. Ka san alamar zuciya a dake take, babu abin da ake tsoro. To haka ya kamata mumini ya kasance. Don haka mu shiga wannan shekara sabuwa insha Allah da kyakkyawan fata da kyakkyawan zato ga Ubangiji subhanahu wataala. Allah zai ba wa musulunci izza, zai ba shi ɗaukaka, zai ba shi nasara, zai karya lagon dukkan wasu makiya addini a ko'ina suke. Ubangiji wataala zai mana maganin su. Ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Allah subhanahu wata'ala ce la taj'alu Allah urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah kariya ga rantsarantsanku, an tabarru dan ku hana kanku yin aikin da'a, wa tuslihu ko aikin sulhu, wa tattaqu ko aikin taqwa, wa tuslihu bainan nas ko kuma sulhu tsakanin mutane. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne mai gani ne. Wani aya mun fara fassara ta a satin da ya gabata, da tana magana akan hani ga muminai kada su sanya rantsuwa ta zama wata shamaki, su sanya ta wani shamaki ne, wata kariya ce da za ta hana su aikata alkhairi, da za ta hana su da'a ga Ubangiji subhanahu wata'ala, da za ta hana su yin abin da yake takawa ce, da za ta hana su abin da yake sulhu ne tsakanin, gyara ne tsakanin mutane. Kar su yi amfani da rantsuwa domin su katange kansu daga aikata alkhairi. Allah ce kar su yi wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta wa mumini yayin da zai yi rantsuwa akan ba zai yi aikin alkhairi ba, to kada ya zarce akan wannan rantsuwar tashi, ya warware wannan rantsuwar tashi don ya aikin alkhairi. Mun kawo hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda suke tabbatar da haka. Daga ciki akwai hadisin Zahad ibn Mudarrib al-Jarmi, yana cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, yake cewa wata rana mun zo wajen Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais radiyallahu anhu, ce tsakaninmu da kabilar su, wato tsakanin kabilar Jarmiyun, wato shi kabilar Zahad ibn Mudarrib da kuma kabilar Abu Musa al-Ash'ari, su ne al-Ash'ariyuna, akwai zumunci, akwai soyayya, akwai ƴan uwantaka, akwai alkhairi tsakaninsu. To ce wata rana mun zo wajensu, wato lokacin da, afwan, lokacin da Abu Musa al-Ash'ari Ya je abin nan, ya tafi Kufa, aka tura shi Kufa. To ya je ya same su, suka abin nan, sun je sun same shi a matsayinsa na gwamna, sai ya karrama su. To sun same shi yana cin abinci, sai ya kawo musu abinci. Ya kawo musu abinci, a cikin abincin akwai naman kaza. A cikin wannan kabilar ta Banu Taym da suka zo wajensa, akwai wani mutum sai ya ƙi zuwa ya ci abincin. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce, matso mana, matso ka ci, saboda ni na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kansa yana cin wannan. Wato ba wani abin da aka hana ci ba ne, kaza ce. Na ga manzon Allah ya kulu min, yana cin kaza. Sai wannan mutum cewa yayi, ni ra'aituhu ya'kulu shay'an qadirtu, ni fa na ga irin wannan wato kazar, ba yana nufin wannan ba, na ga wani jinsin kaza irin wannan yana cin ƙazanta, ma'ana shi ba zai iya ci ba. Saboda haka ya ce sai na rantse da Allah, fa halaftu alla akulahu abadan, sai na rantse da Allah ba zan ƙara ci ba, saboda na gan shi wata rana ya fito ya gan shi yana cin da ƙazanta. Shi to in dai daga ran nan shi ya rantse ba zai ƙara cin kaza ba. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce to matso in gaya maka wani abu. Mun taɓa zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama tare da jama'a ta al-ash'ariyuna, muka nemi ya ba mu dawakai, ya ba mu raƙuma ko dawakai wanda za mu hau mu fita tare da shi yaƙi. To za a fita yaƙi, yaƙin Tabuka. Saboda suka zo suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su abin da za su hau su ma a fita tare da su. Domin lokacin sun zo sun same shi yana raba dabbobin sadaka, wato dabbobin zakka. Kuma sun same shi a daidai wannan lokacin an ɗan fusata shi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin fushi. Sai ya ce wallahi la ahmilukum. Manzo Allah sai ya rantsuwa ya ce wallahi ba zan baku ba, ba zan baku abin da za ku hau ba. Wa ma indi ma ahmilukum alai, ba ni da abin da zan baku don ku hau ku je yaƙi. Saboda annabi sai ya rantse. Saboda Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai muka tafi da ni da jama'ata. Ana haka sai aka koro wa annabi sallallahu alaihi wasallam wasu raƙuma da aka ciyo ganimar su. Sahabbai sun fita suka ciyo ganimar raƙuma, sai gashi sun kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce aina haula, aina haula al-ash'ariyun, ina jama'ar ash'ariyun da suke, ina suke, wato jama'ar Abu Musa. Ce fa ataina, sai muka zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amara lana bi khamsi zawdin ghurri dhura. Sai annabi ya ce to a ba su raƙuma, garkin raƙuma. Az-zawd shine raƙumi daga 3 zuwa 5 ko zuwa matara, wato zai kai wajen raƙuma 15 waɗanda suke da farin tozo. Annabi ce duk abu a ba su. A ce fanda fa'ana, muka karɓa muka tafi. Bayan sun tafi sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce wa ƴan uwansa, ya ce ataina Rasulullahi nastahmilu fa hamala alla yahmilana, fa halafa alla yahmilana. Ce mun faje gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun nemi ya bamu abin hawa, ya kuma rantse mana cewa ba zai bamu ba, ba zai bamu abin da za mu hau ba. Sannan gashi yanzu ya aiko mana kuma ya bamu. Nasiya Rasulullahi yaminahu sallallahu alaihi wasallam. Anya ko manzo Allah ba ya manta rantsuwarsa bane? Wallahi, in ji Abu Musa yake cewa jama'a, sai ce wallahi la in taghaffalna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaminahu la nuflihu abadan. Wallahi in muka yi amfani da mantuwar da annabi ya ta rantsuwarsa, muka karɓi kayan nan muka je muka hau, muka yi amfani da wannan damar, wallahi ba za mu rabauta ba. Wato mun tuna yayi rantsuwa, amma mun je mun karɓa ko mun hau, shi kuma ya rantsuwa. To in muka yi shiru, ya ce wa ƴan uwansa wallahi ba za mu rabauta ba har abada. Irji'u bina ila rasulillah, mu koma gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka koma, ya ce mu koma mu gaya masa, mu tuna masa, wa nudhakkirahu yamini, mu tuna masa rantsuwarsa. Sai suka yace sai muka koma, ce ya rasulullah atainaka nastahmiluka fa halafta alla tahmilana thumma hamaltana. Mun zo muna neman ka bamu abin hawa, amma fa ka rantsi ba za ka bamu ba, kuma gashi yanzu ka bamu za mu hau. Fadhananna aw fa'arafna annaka nasita yaminak, Sai muka fahimci ko muka yi tsammanin ka manta da rantsuwar da kai. Kala, sai annabi ya ce da su: in taliqu, ku yi tafiyar ku, ku yi tafiyar ku, fa inna ma hamalakumullah, wannan Allah ne ya dora ku akan abun hawan nan, ba ni ba. Sai ya ce: inni wallahi insha Allah la ahlifu ala yaminin fa ara ghayraha khairan minha illa ataitu alladhi huwa khairun wa tahallaltuha. Ce kuma ina gaya muku na yi rantsuwa da Allah, wallahi ni dai in Allah ya so ba zan yi rantsuwa akan wani abu ba, ba zan yi rantsuwa da Allah akan wani abu ba sannan in ga rashin ko yinsa shi ya fi alkhairi, face na yi kafara, na yi abin da ya fi alkhairi. To kaga wannan hadisi yana tafiya da wannan aya: wala taj'al Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Duk abin da yake aikin albirru ne, ta'a ne, alkhairi ne, to kada rantsuwarka ta hana ka yin sa. Ko da kayi, to ka warware wannan rantsuwar. Akwai hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi dare a gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan sai koma zuwa iyalansa. Da ya je wajen iyalansa sai ya samu yara duk sun yi bacci. Sai matarsa ta zo masa da abincinsa, sai ya rantse da Allah, fa halafa Allah ya kula li ajli sibiyati, ci tun da yaran har suka yi bacci ba su ci abin nan ba, wallahi ba zan ci ba. A al'adar su in aka yi abincin dare to ba a fara ba yara sai mai gida ya zo, an ba shi ya ibna shi, sannan sai a ce a kai wa yara sauran. To da bai zo ba sai ba a ba yara nasu ba. Ita kuma matar sai ta ki hana su har suka yi bacci. Da ya zo ya ga haka sai rantse ce to shi ma ba zai ci ba. To ba za a tada yaran ba, to amma fa tun da shi ya jawo haka to shi ma zai kwana da yunwa. Sai rantsuwa. Summa ba da lahu an ya'kul. Gaba sai ga kai ba zai iya kaiwa safiyar nan, bai ci abincin nan ba, gashi ya rantse. To amma ya kwanta cikin sa yana ta murɗawa, kila yayi ne bai ci abinci ba, kuma ya zo ga abinci, wataƙila abincin nan ya masa, amma kuma bakinsa ya sa ya yi sauran rantsuwa. Sai ya ga to ya kamata ya ci abincin nan. To shine ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ban sani ba cikin daren ya taso ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, na'am, ya yi rantsuwar ba zai ci ba, daga baya ga abin da sai ya ci. Da safe sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya masa ga fa abin da ya faru jiya, amma na yi rantsuwa daga baya kuma na kasa jurewa, na karya rantsuwar, na ci abinci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man halafa ala yamini fara'a ghayraha khairan minha falyatiha wa liyukaffir an yaminihi. Wanda duk ya rantsuwa akan wani abu sannan sai ya ga abin da ya rantse ba zai yi ba din shi yafi alkhairi, Annabi ya ce to yayi abin da yafi alkhairin, ita kuma rantsuwa yayi mata kafara. Ma'ana abin da kai yanzu sai ka je ka yi kafara, shikenan. To wannan shine abin da wannan aya take nuna mana: kada rantsuwa ta hana ka yin abin da yake alkhairi ne, abin da yake daidai ne. Saboda haka wannan ayar kwaɗaitarwa take ala albirri wat taqwa, aikin alkhairi da aikin taqwa da aikin gyara tsakanin mutane. Domin idan Allah subhanahu wata'ala ya hana mu sanya rantsuwa ta zama shamaki tsakanin aikata alkhairi, to ina ga wanda bai rantsuwa ba, shi menene zai zama shamaki wajen yin aikata alkhairi? Wanda ma ya rantse, Allah ce kan rantsuwar ta hana shi. Kada ganin girman Allah da talarto da girman Allah ya hana shi aikata alkhairi, to ina kuma ga wanda bai aikin, bai rantsuwar ba? Kaga shine min babu aula da zai dukufa wajen aikata alkhairi da aikin da yake gyara ne cikin mutane. Kuma wannan aya har ila yau ta nuna wani abu mai muhimmanci mai girman gaske, shine wato kada girmama Allah ya zama sanadiyar barin wasu abubuwa da Allah yake so. Domin mutum ya kiyaye rantsuwarsa kada ya karya ta, ai dalilin yin haka shine ganin girman Allah da ya rantsuwar da shi, ko don gaskata shaidar da ya ba wa Allah. Wa yashhadullah ala ma fi qalbi, yayin da ya rantsi da Allah To zai ga girman Allah ɗin da ya rantsuwar da shi, cewa ba zai iya karya wannan rantsuwar ba saboda ganin girman Allah da kuma shaidar da ya sa Allah subhanahu wataala a cikin wannan abu da ya rantsuwa a kansa. To kaga duk da cewa wannan abu ne mai kyau da ya kamata a yaba wa wanda ya yi shi, wanda ya yi rantsuwa da Allah kuma ya kiyaye darajar sunan da ya rantsuwa da shi, wannan abu ne mai kyau, yana da kyau a yaba wa mutum yayin da ya yi shi. Sai dai ba daidai ba ne ya yi amfani da wannan girmama sunan Allah ɗin ya dakatar da wani aikin alkhairi da Allah subhanahu wata'ala ya yarje masa ya yi, ko idan ya yi Allah zai yarda da shi. Kada wancan girmama Allah ɗin ya hana shi yin abin da Allah zai yarda da shi. A nan wasu abubuwa ne guda biyu, kowannensu abu ne da Allah yake so, suka ci karo. Akwai maganar girmama sunan Allah da aka yi rantsuwa a kansa ko aka yi rantsuwa da shi, akwai kuma maganar aikin alkhairi da Allah yake so. Ko dai ka karya ka yi aikin alkhairi, a nan ka bar abin da yake ta'zimu smillahi ne, ko kuma ka ainihin bar wancan aikin alkhairi ka ci gaba da riƙe rantsuwarka, nan kuma ka girmama sunan Allah. To kaga dole ko dai ɗaya ya faru, ɗaya ya faru, ɗaya ba zai faru ba. To Allah subhanahu wata'ala a wannan ayar yana umartar mu mu gabatar da ɗaya daga cikin al'amura guda biyu ɗin da ya fi so, shine mu yi abin da zai jawo mana yardarsa, shine aikin alkhairi. Wannan Allah ya fi so sama da girmama sunansa. Saboda me? Saboda wancan tsakaninka ne da shi kawai. Yayin da ka riƙe rantsuwarka baka warware ta ba, ka girmama Allah subhanahu wataala, ka girmama sunan da ka yi rantsuwa da shi da sifar da ka yi rantsuwa da ita, amma wannan tsakaninka ne da Allah. Yayin da kuma aikin alkhairi, albirru wat taqwa wal islahu bainan nas, wannan wani abu ne da amfanin shi zai kai ga wasu. To ita kuma shari'a har koyaushe takan fifita aikin da amfaninsa zai kai ga wani ko ga wasu akan abin da zai taƙaita a kai kankin kanka kai kaɗai. Saboda haka a nan wasu abubuwa ne guda biyu dukkaninsu mardiyani lillahi Allah, mardiyani lillahi ta'ala, amma ana son ka gabatar da wancan saboda naf'uhu muta'addi, amfaninsa ba zai tsaya kanka kai kaɗai ba. Allah subhanahu wata'ala ya san cewa lokacin da bawa ya rantsuwa ba zai yi kaza ba, abin da zai hana shi yin wannan rantsuwan shine ganin girman sunan Allah subhanahu wata'ala, dan kada ya warware. To sai aka ce ya warware. Saboda me? Saboda al-imtithalu muqaddamun alal adab, ka bi umarni yana gaba da kai ladabi. Akwai umarni, akwai ladabi. Yayin da aka samu umarni, kai kuma ga wani abu da kake ganin yin sa ladabi ne, to wanne za ka yi? Ladabin za ka yi ka ƙi umarnin, ko umarnin za ka baka haƙura da ladabin? To al'amru al'imtithalu muqaddamun ala al'adab. Malaminka ne wanda kake yi wa ladabi, kake ganin girmansa, sai ya ɗauko kofin ruwa zai zuba maka, sai ka taso irin kana ganin ba ladabi ka zauna malaminka yana zuba maka ruwa, sai ka yunƙuro akan za ka karɓa ka zuba wa kanka, shi ma ka zuba masa. Sai ce koma zauna, koma zauna, koma zauna, zauna na ce. To nan wane za ka yi? Kaga a nan ga wani abu ladabi ne, ga wani abu kuma umarni ne. To a nan umarnin za ka bi, sai ka koma ka zauna. To shi ne a nan alimtithalu muqaddamun alal adab. Can ladabi ne kake yi ga sunan Allah, nan kuma umarni ne Allah yake baka cewa kada wancan abin ya hana ka yin wannan. To sai ka gabatar da wannan, ka haƙura da wancan ɗin, duk da cewa akwai ladabi a cikinsa. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna wannan, kuma shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shine la ahlifu ala yamin fa ara ghayraha khayran minha illa kaffartu an yamini wa fa'altu alladhi huwa khair. Bazan taɓa yin rantsuwa ba sannan in ga wani abin da na rantsi a kansa shi yafi alkhairi, face na yi kaffara na wannan rantsuwar kuma na aikata abin da yafi alkhairi. A nan kowanne yana iya gabata, ko dai warware Rantsuwar sannan kafara, ko kafara sannan wani rantsuwa, kowanne kai yayi daidai. Alfasin hadisin sun zo da kaddamar da yin aikin sannan kafara, ko kaddamar da kafara sannan yin aikin. An fahimci abin da nake nufi? Wato kana iya fara yin aikin sannan daga baya kai kafara, ba sai kai kafara kai aikin ba. Kana iya yin kafara sannan kai aikin, wanda duk ya fi maka sauƙi kana iya yi. Wannan ta sa lokacin da Ayyub, Annabi Ayyub alayhi salam, ya yi rantsuwar cewa sai ya yi wa matarsa bulala 100, bayan ya samu sauƙi sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fa khudh biyadika dighsan fadrib bihi wa la tahnath inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Ya yi rantsuwa sai ya daki matarsa, matar nan tashi ta yi masa biyayya ƙwarai da gaskiya, inda duk aka watse aka dare aka basa, sai ta ɓata masa rai lokacin da ya neme ta ta zo inda yake, ta ɗan yi jinkiri saboda wani uzuri, sai ya fusata. Wannan fushin ya ce in kwa ta zo ya rantse da Allah sai ya mata bulala 100. To sai da Allah ya ba shi lafiya, kaga bulala 100 tana nan kan matarsa kuma zai yayi rantsuwa. To sai Allah ce khudh bi yadika dithsan, ka ebi ka danki ciyawa da hannunka, ciyawar da a cikinta akwai zangarniya haka 100 a ciki, tsintsiya 100 haka a cikinta. Wadrib bihi, ka dake ta da shi guda 100 ɗin, kai duka ɗaya. Wala tahnas, ba sai ka karya rantsuwarka ba. Allah ya gaya masa yin haka zai yi. Wannan ba shi ne makasudinsa ba, an san ba makasudinsa ba ɗan shafe ta da ciyayi, makasudin ta ji jiki. To ma Allah sai ya gaya masa wannan dan a nuna masa cewa warware rantsuwar anan shi yafi akan abin nan. Wataƙila a wancan lokacin Allah bai farlanta musu, bai shar'anta musu warware rantsuwa ta hanyar kafara, wanda ita wannan al'umma Allah ya mata wannan saboda wannan al'umma ta samu sauƙi da yawa a abubuwa. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, Allah ya sa muku yadda za ku warware rantsuwa. Ta su wancan lokacin babu yadda za a warware rantsuwa. To amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa cewa rashin dukan shi yafi alkhairi akan ya dake ta. To amma ya zai ya fita daga wannan rantsuwar da yayi? To yayi wannan dabarar. Ya ce inna wajadnahu sabiran, mun same shi mutum ne mai haƙuri, ni'mal abdu, ma dalla da bawan nan namu, innahu awwab, lalle shi mai mai da al'amarinsa ga Allah ne. Allah ce wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne ko masani. Wato Allah yana jin dukkan wani sauti, dukkan wata murya, da haka yana jin maganganun masu rantsuwa da shi, kuma yana sane da dukkan wani wata niyya ta mai rantsuwa ko wanda ba mai rantsuwa ba. Haka Ubangiji ya san masu rantsuwa mai suke nufi da suka yi wannan rantsuwar, shin suna nufin alkhairi ne ko suna nufin sharri? Wannan a cikin wannan wallahu sami'un alim akwai gargaɗi, ana yi wa bayi gargaɗi akan cewa kada su bayyana wani abu a harshensu, a harsunansu, ko su ɓoye wani abu a zukatansu wanda yake tattare da abin da ya saba wa umarnin Allah subhanahu wata'ala, ko ya ke tattare da yin abin da Allah ya hana. Kar su kuskura su yi wannan. Saboda mai? Saboda Allah yana sane da duk abin da ya bayyana ko ya ɓuya. Babu abin da Allah bai sani ba, kuma zai yi sakayya ga mutane gwargwadon ayyukansu. Allah ce la yu'akhidhukum Allah.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, Allah ba zai kama ku ba da yasasshen zance a cikin rantsarantsanku, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, sai dai zai kama ku da abin da zukatanku suka kudurce ko suka tsururuta. Wallahu ghafurun halim, lalle Allah mai gafara ne, halimun mai jin kai ne, mai haƙuri ne. Wannan wani sabon bayani ne wanda yake da alaƙa da hukuncin rantsuwa.
Bayan ayar da ta gabata ta nuna mana hani akan yin rantsuwa domin barin wani aikin alkhairi ko aikin takawa ko aikin gyara tsakanin mutane. To sai Allah ya kawo kuma hukuncin rantsa-rantsa da suke gudana a bakunan mutane wanda ba tare da manufar yin rantsuwa suke yin su ba, sai don ƙarfafa maganarsu. Allah ce la yu'akhidhukum Allah, la yu'akhidhukum, Allah ba zai kama ku ba. Al-mu'akhadha mufa'ala ne min al-akhdh, ka kama wani abu ka duba shi ka lissafa shi don ka ga inda, wato don ka kama mutum da laifin da yake cikinsa, shine mu'akhadha. La ta'khudhanni bi aqwali al-wushati wa lam adhnib walau kathurat fiha al-aqawil. Wannan maganar Ka'ab ibn Zuhair cikin waƙarsa. Anan da ya ce la tu'akhidhni wa la tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Al-mu'akhadha a nan tana nufin kamawa. Bana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. To kaka kama mu da abin da muka yi na kuskure ko abin da muka yi na laifi. Saboda kalmar mu'akhadha a nan ga wanda ya san larabci ta zo da siga ta mufa'ala. Siga ta mufa'ala wani abu ne da yake faruwa tsakanin ɓangare guda biyu. To amma a nan ta ɓangare guda ne, ba ɓangare biyu ba ne, ta ɓangaren Ubangiji ne, shine ba zai kama mai yin rantsuwa irin wannan ba. Sauraka al-mu'akhadhatu bil yamin a nan da Allah ce ba zai kama ku da rantsuwa ba, abin da ake nufi da kamawa da rantsuwa irin wannan shine ba za a dora muku wajabcin sai kun cika abin da ta kunsa ba, kun riƙe wannan rantsuwar kada ku karya ta. Sauraka idan kuma har kuka karya ta, to abin da yake biyo bayan karya rantsuwa zai hau kanku na saban Allah, na zunubi ko kuma na kafara, kamar yadda ya zo a cikin suratul ma'ida: la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin, har zuwa ƙarshen aya. To ko dai ku yi zunubi ko kuma a kama ku da laifin kun karya rantsuwa, to sai kun yi mata kafara, wanda shine mu'akhadha din. Ku yi kafara, ku warware wannan rantsuwa da abin da aka shar'anta muku. Amma a nan Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi, Allah ba zai kama ku da yasasshiyar magana, yasasshen zance a cikin rantsa-rantsan ku ba. Al-laghwu a larabci ana nufin al-kalamu saqit, yasasshiyar magana marar wacce ba a ɗauke ta bakin komai ba. Kuskure ne da yake gudana a harshen mutane amma ba su ɗauke shi a komai ba. Akan yi amfani da al-laghu ana nufin al-kalamul batil, magana da ba ta da kyau, ita ma kan kira ta al-laghu. Na mai cewa man qala li sahibihi yawm al-jum'a wal imamu yakhutub unsut faqad lagha. Wanda duk ranar juma'a liman yana huɗu ba zai ce wa ɗan uwansa yi shiru, na bai ce faqad lagha. Lagha daga lagu din ne, wato yayi yasasshiyar magana. Anan ana nufin yayi magana da bata dace ba, yayi magana da bata dace ba. Shi yasa malamai suke cewa ya rasa ladan juma'arsa. Kaga wata magana ce marar kyau kenan. Saboda kalmar allahu tana zuwa bi ma'anar kalam saqit, wato yasasshiyar magana wacce ba ta da wani amfani, ba ta da wani tagomashi. Yana zuwa da ma'anar al-kalamul batil, batacciya ko latatacciyar magana wacce bata kamata ba. To Allah subhanahu wata'ala baya kama ku da rantsarantsan da kuka yi, al'aiman, rantsarantsan da kuka yi ba tare da kuna niyyar rantsuwa ba, sai dan kawai ku ƙarfafa maganar ku. Al-yamin, al-aiman, kamar da muka faɗa a baya, jam'i ne na al-yamin, shine rantsuwa, rantsuwa da sunan Allah ko kuma da wata daga cikin sifofinsa ko wani al'amari daga cikin al'amuransa. Larabawa sukan yi rantsa-rantsa da abubuwa da yawa, su rantse da Allah, su rantse da Rabbul Ka'aba, su rantse da hadaya, su rantse da wasu ayyuka na aikin hajji. Sukan yi amfani da wau da ba da ta wajen rantsuwa, wallahi, billahi, tallahi, duk sukan yi amfani da wannan. Wani lokaci sai amfani da kalmar halaftu ko aqsamtu, wani lokaci su yi rantsuwa da jinin dabbobin layya, su yi rantsuwa da jinin dabban layya, su ce waddima ko wadima'il hadi, duk sukan yi wannan. Babu abin da balarabe in ya ga dama ba zai rantse da shi ba, sai la'amrullah ko la'amrukallah, sukan yi wannan. Ibnu Ashur a tafsirinsa yake cewa bai ga cewa larabawa suna yin rantsuwa da gumakansu ba, amma wannan maganar da ya faɗa ba haka take ba. Wanda ya duba tarihin larabawa da jahiliya zai ga sukan yi rantsuwa da gumaka, kamar Khaddash ibn Zuhair Yana cewa wa bil marwatil bayda yawma tabalatin wa mahbasatin nu'man haythu tanassara. Al marwatul bayda ita shine gunkin zu khalasa, gunkin zu khalasa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a je a rushe shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la taqumu sa'a hatta tattariba aliyatu nisa'i dausin inda zai khalasa. Alkiyama ba za ta tashi ba har sai cinyoyin matan mutanen Daus sun je sun yi ta wato dabdala a wajen gunkin zai khalasa. Kaga ashe sukan yi rantsuwa da gunki, tunda ya ce wa bil marwatil bayda, al marwatil bayda din shine wannan gunki. Haka yadda ya faɗa ba haka ba ne cewa ba sa rantsuwa da gumaka. Kuma wannan rantsuwar tasu ta zama wata al'ada ce ma har shigowar musulunci ba su bata gushe a bakin su ba. Sukan yi rantsuwa da wani abu daga cikin gumakansu har ya zuwa cikin sahihaini hadithin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man halafa faqala fi halifihi wallati wal uzza falyaqul la ilaha illa Allah, wa man qala li sahibihi ta'ala uqamirk falyatasaddaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya rantsuwa a rantsuwarsa ya ce na rantse da Lata da Uzza, Annabi ce to yayi maza ya ce la ilaha illallah. Wanda ya ce wa dan uwansa zo mu yi caca, to maza maza ya je ya ba da sadaka. To kaga a wannan hadisi ya nuna cewa wannan rantsuwar ta Allat wal Uzza ta riƙa gudana a harshen su har bayan sun musulunta. Kaga a shida ba sa yi, me zai kawo haka? Tunda har Annabi yake cewa wanda duk ya irin wannan rantsuwar to ya maza ya ce la ilaha illallah. Abin ya gudana a harshen su, sun saba da shi, sai ka ji kawai mutum ya faɗa, ba wai dan yana da wani niyya na girmama gunkin ba, sai dai kawai a jahiliya an taso har an girma, wasu ma sun tsufa a haka. Sai Annabi ce to maza ya ce la ilaha illallah. Kaga wanda ya kore a maganar Ibn Ashur da yake cewa ba sa rantsuwa da gumaka. Jahiliya kamar da muka ce suna rantsuwa da komai, su yi rantsuwa da bishiya, su yi rantsuwa da dutse, su yi rantsuwa da taurari, su yi rantsuwa da dare, su yi rantsuwa da rana, su yi rantsuwa da gumaka, su yi rantsuwa da rayuwar mutum, su yi rantsuwa da hadda gemun mazaje, hadda gemun rantsuwa suke yi, su yi rantsuwa da Allah, su yi rantsuwa da gurasa, su yi rantsuwa da gishiri, su yi rantsuwa duk wani ba sa ganin wani abu ne da zai saba wa aqidarsu. Idan wancan mawaƙi yana cewa mahbasatin Nu'man haythu tanassara, mahbasatin Nu'man gurin bauta ne na Kirista, amma yana rantsuwa da shi, me ya hada shi da addinin Kiristanci? Shi abin da yake so kawai ya nuna cewa abin nan da yake faɗa ba ja da baya, ko abin nan da yake faɗa ba zai yi ba, ko abin nan da yake faɗa sai ya yi. Kawai shi abin da yake so ya nuna da wannan rantsuwar tashi kenan. Saboda haka sukan yi rantsuwa da abin da suka san yana da daraja a wajensu don su tabbatar da maganar su, kuma su tabbatar da cewa alkawarin da suka yi suna kansa. Shi yasa za ga waninsu ya rantse da babansa, ya rantse da rayuwar abokin maganarsa, ya rantse da rayuwarsa, la'amruka, ya rantse da iyayensa. Annabi la tahlifu bi abaikum, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Kada ku riƙa rantsewa da iyayenku. Annabi ya riƙa faɗa wa sahabbansa, ku daina rantsewa da iyayenku. Wata rana ya ji Sayyidina Umar yana ta rantsewa da babansa, ce ku daina rantsewa da iyayenku, wanda duk zai rantse to ya rantse da Allah ko ya shiru. Saboda haka su rantsuwa a gurinsu suna yin ta ne don su nuna cewa abin nan da suka ce za su yi sai sun yi, ba makawa, ba abin da zai sa su ja da baya. Wato rantsuwar suna yin ta ne don su katange kansu kada ma wani abu ya sa su janye abin da suka yi niyya. Wani mawaƙi ana kiran shi Bal'a ibn Qais yana cewa wa farisin fi ghimaril mauti munghamisin idza ta'alla ala makruhatin sadaqa, ce ghashaituhu wa huwa fi ja'wa'a ba'isatin ghamdan, ghashaituhu wa huwa fi ja'wa'a ba'isatin ghamdan fa asaba sawa'a ar-ra's fanfalaqa bidarbatin minni laysat bimukhlasatin ولا تعجلتها فرقا ولا تعجلتها جبنا ولا فرقا.
Wato yake nuna yadda a cikin baitin nasa yake nuna yadda ɗaya daga cikinsu in yayi rantsuwa, to ko abu ko a rai ba zai saki rantsuwan nan tashi ba. Yake cewa to shi ya gamu da yawa, ya gamu da sadauki mayaƙi wanda fi ghimaril mauti mungabisin, wanda yake cikin rintsin mutuwa, wato yake cikin runduna wacce take tattare da makamai. Ce idza ta'alla ala makruhatin sadaqa, in yayi rantsuwa akan wani abu da zai yi wanda ya shafi yaƙi, to ba zai yanke, ba zai warware rantsuwa. In dai yayi rantsuwa ba zai rantsuwa. To yace irin wannan sadauki, yace na same shi a cikin runduna wacce take ɗauke da makamai, take cikin rantsin mutuwa, amma na kai masa sara da takobina, ya same shi a tsakiyar kai, ya dara kansa biyu. Ya ce da dukan da ne masa duka ne ba na matsoraci ba. Bidarbatin minni laysat bi mukhlisatin, wato bi mukhlisatin, wato ba cikin tsoro na yi ta ba. Sana wala ta'ajjaltuha jubunan wala faraka, ba kuma a tsorace a firgice nake yi ba, a'a a dake nake. Wato irin wannan jarumi wanda ya irin wannan rantsuwa, wanda na san cewa ba zai taɓa fasa abin da ya niyya ba, to shi nake tare da yaƙi, wanda na san cewa ya fito ne ko ya mutu ko ya rai, amma na haɗu da shi kuma na gama da shi. A shahid a nan shine faɗarsa da yake cewa idza ta'alla ala makruhatin sadaqa, in yayi rantsuwa akan wani abu ko da ba mai kyau bane, akan wani abu da ya shafi yaƙi, to yana gaskatar da wannan rantsuwar tashi, baya warware ta. To wannan abu ne da Larabawa tun a jahiliya suna yaba wa kansu da shi. Haka sun sanya rantsuwa wani abu ne da suke ɗaure kansu da ita don kada su saba abin da suka faɗa. Shi yasa za mu ga a cikin yaban da suke wa kansu, sukan yabi mutum ko da rashin yawan rantsuwa, amma kuma in yayi to ba zai warware ta ba. Qalilul alaya hafizul li yaminihi idza sadarat minhu al aliyatu barrati, baiti na Kuthayr Azza, ce mai ƙarancin rantsuwa ne amma mai kiyaye rantsuwarsa. Bai cika yin rantsa-rantsa ba, amma in yayi to zai kiyaye ta. Duk sanda wani abu ya taho daga bakinsa na rantsuwa, to sai ya cika wannan abun, ba zai warware shi ba. To saboda rantsuwa da ta yawo a bakinsu, suka riƙa yin ta a kowane lokaci, sai ya zamana kuma gashi rantsuwa tana, Allah subhanahu wataala ya taƙaita yin rantsuwa da shi kawai, da sunansa da sifarsa da wani abu da ya danganci zatinsa. To sai aka sa musu doka dangane da rantsa-rantsan da suke yi. Akwai rantsuwar da yasasshiya ce, ba za a kama su da ita ba, saboda ta riga ta saba tana gudana akan harshensu. Akwai rantsuwar kuma da in sun yi an shar'anta musu su yi kafara, wacce aka yi magana fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Sannan akwai rantsuwar da kafara ba za ta yi maganin ta ba, sai dai tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da neman gafararsa. To ita allahul yamin, malamai sun yi maganganu akan fassarar me ake nufi da laghwul yamin. Ce la yu'akhidhukum Allahu bil laghwi fi aymanikum, wanda shine bayanin da zamu yi insha Allah a karatu na gaba. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.